Wannan kuma abin haɗarinsa shine ba zai wanzar da security ba. Abin da zai nuna shine duk wani mai ƙarfin makami idan ya tashi zai iya haran wajen da yake ganin ƙasa da shi ne, shi ma ya kai musu har yanda aka yi ma mutanen Tafawa Balewa. Aka kashe al'umma, aka kashe 'ya'yansu, aka kuma rushe gidajensu, aka mai da wajajen bautansu shine bola da juji. Ɗaya daga cikin mutane ya kira ne ce min shi yana shiga Tafawa Balewa kasuwanci. Ya ce lokacin da ya fara shiga garin, zan yi kira ne da babban murya zuwa ga Sanata Shehu Umar Buba. Abin da ya sa zan yi wannan kiran shine saboda abubuwa guda uku. Abu na farko shine kokarinsa na kasancewa Allah subhanahu wataala ya aje shi a wajen abin da ya shafi tsaro. Sannan kuma yana da alaka da NSA a kasancewan shine wato shugaba na kwamitin tsaro da wasu abubuwa da aka faɗa. Sannan na uku, mutum ne wanda ya iya ƙoƙari wajen ya ga ya tsaya a ce sai an samar da zaman lafiya ba a iya ƙwaryan Bauchi ba, a abin da ya shafi Zamfara da wasu yankuna wanda yake na Najeriya. To wannan kiran dan wajahantar zuwa gare ka. Allah ya sa kai ne wato senator da kake wakiltar Tafawa Balewa da abin da ya shafi sauran yankin Toro da Bauchi da sauransu. To wannan waje yana ƙarƙashin ka ne. Kuma abin da ka saba yi na ka yi ƙoƙari ka yi wato tackling na abin da ya shafi tsaro daga wajen ku na federal, to wannan waje fa shi ma fa yana da kyau a ce an mai da hankali a kansa. Alkhairan da kake na gina masallatai da gina makarantu da rabon kaza da kaza, wannan alkhairai ne wanda za a dawwana maka har ranar tashin kiyama. Amma ka cika alolanka da sallah. Mafi girman alkhairi babu kaman kiyaye jini. Mafi girman alkhairi babu kamar raya addinai. Mafi girman alkhairi babu kaman tsayawa ma gajiyayye a mai adalci. To mutanen wannan yankin gajiyayyu ne. Allah kuma ya musu albarka da samun irin kwanda kuke da addini. Mu mun san background ɗinka na addini da irin abubuwan da ake yi. To muna kira da babban murya. Wannan abin yana da kyau a saka shi cikin ajanda, cikin abin da ya kamata a tattauna da duk wanda ya kamata a tattauna domin a duba a samarwa al'umma mafita. Domin aikin ku shine samar da tsaro da zaman lafiya. Wannan buɗe ƙofa ne na cewa duk wanda yake da ƙarfi in ya je ya karya wani, ƙarshe shikenan kuma ya zama champion. To muna ba da wannan kira gare ka, duk da cewa mun san irin wato yanda al'ummar mu suka gurɓace da raunin jama'an mu. A wannan yankin mun fa an samu wasu manyan 'yan siyasa wanda 2011 abu ya tabbata har an yi kame da motocinsu da makamai, amma babu wani aboki wanda zaka fito kaji ya ce kaza. An kama su da manyan makamai har an kai su da bidiyoyi da me da me, amma babu wanda ya yi magana. Su ba 'yan ta'adda ba ne. Amma sai wanda yake naku, sai wani matashi kaga wani yaro ya fito ya ce wani dan ta'adda ne, har daga bai kabilan waya wanda ya fito ce a wannan dan ta'adda ne kawai saboda shi ba fulatani ne, wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, ba za mu yadda ba, ku ne da ku soki naku. To muna maka kira, wannan irin soke-soken duka kar ya zamo shine abin da zaka duba gaban ka. Ka duba alkhairin da zaka yi. Masu sukan nan za su yi ta suka, dama an jima ana yi, amma babban mafi alkhairin shine aikinka, shine zai tabbatar da alkhairinka. Saka muna kira lallai da irin himmanka da ƙoƙarin da ka saba yi, wannan kadiyan a duba a shigar da shi. Muna kira da babban murya, alkhairan da ake yi wannan yana daga cikin abin da ya kamata a duba. Muna kira ga gwamnatin jihar Bauchi, muna kira ga dan majalisar mu na jihar Bauchi, muna kira ga sanatan mu, muna kira ga dukkanin wanda ya kamata ya faɗa a ji shi. Wannan waje waje ne namu mu musulmi, waje ne namu mu Fulani, waje ne namu mu Hausawa, waje ne namu mu bare bari, waje ne namu mu da wato Jarawa da wanda suka zauna a cikin su ma suka zauna da mu lafiya. Amma ba yanda za yi wanda su zo su kore mu ga wajen da suke da shi kuma can kuma su sun sake fin ƙarfin ma wannan wajen. Wannan kuma abin hadarinsa shine ba zai wanzar da security ba. Abin da zai nuna shine duk wani mai ƙarfin makami idan ya tashi zai iya haran wajen da yake ganin ƙasa da shi ne, shi ma ya kai musu har yanda aka yi ma mutanen Tafawa Balewa. Aka kashe al'umma, aka kashe 'ya'yansu, aka kuma rushe gidajensu, aka mai da wajajen bautansu shine bola da juji. Ɗaya daga cikin mutane ya kira ne ce min shi yana shiga Tafawa Balewa kasuwanci. Ya ce lokacin da ya fara shiga garin sai ya matsu yana neman public toilet hakan nan wajen da ake zuwa a yi kashi. Sai ya tambayi wasu yake cewa da Allah ina ne zai je kashi, sai suka ce masa shi bako ne, ce eh. Kai musulmi ne, ce eh. Sai suka ce masa to gashi can ka je kai kashi. Yace shi ya zata wani waje ne, yace ina ne sannan aka ce masa ai masallaci ne. Sai ya yi murna, yana zuwa sai ya ga kango ne. Ya zata akwai wani waje ne da aka yi bayan gidan, wato bayan gida irin na masallatai, sai ya ga a cikin masallacin ne ake zuwa a tsuguna ana kashi. Ya ce wannan abin haka yana ji cikinsa ya ruɗe, amma bai iya ba saboda damuwa, haka ya juyo suna mai dariya.
A al'umman nan akwai wa'inda sayawa ne amma musulmai ne. Akwai limamai a cikin Bagwaro, akwai wanda suke sayawa ne suna nan. Ni kaina ina ɗalibai wanda sayawa ne, musulmai ne. A lokacin da kuka ce da ku kafa shugabanci, ya kamata ku kula da wannan shi'ar nasu. Yau ko da a ce an ƙwace wannan abin a hannun majoratin musulmi aka mai da shi wajen ku, to ku da kuke kula da shugabancin ku kiyaye wannan shi'ar naku mana. Akwai wanda ɗalibi na ne a wannan lokacin a 2011 haka aka kashe shi, yana la ilaha illallah, kuma ba sayi ne, yana la ilaha illallah. Mahaifiyarsa musulunta ta yi, ya tashi a musulmi mai kaifin ƙwaƙwalwa, head boy ne ma a makarantansu, musulmi ne kuma ba sayi ne, amma saboda wannan saɓanin addinin kuka iya kashe shi. Abubuwa suna nan daban-daban wanda mun ce za mu faɗe su, kuka ne zai na fitowa a idanuwanmu. To shi sa muke kira ga da wannan, lallai gwamnatin jihar Bauchi kina da alkhairin da har yanzu zaki iya yi. Ki na farko a samar da zaman lafiya. Wannan zaman lafiya ne wanda zai taimaka ga dukkanin al'umman jihar Bauchi da dukkanin kuma musulmin Najeriya, hatta kiristocin. Ai ba a ce wajibi ba ne a ɗauki haƙƙin wani a ba mu wani. Manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko yana zalunci ko ana zaluntansa. To wayannan sun yi zalunci, a taimake su wajen dakatar da su, a taimake su wajen dakatar da su, amma ba a karfafe su ba. Duk lokacin da aka ce kuma yau su ne suka zo kuma cikin garin suka kuma ƙarfe wannan abin, to zai zamto an yi karfa karfa wa mutanen wannan yankin, kuma babu yanda suka iya. Suna ƙarƙashin daular Usmaniyya, musulmai ne mafi yawancin su, ga masallatan a ɗauke shi a ba da shi ƙarƙashin gunki. Wannan abu ne wanda wato mun gagara tare yawun bakinmu da muryarmu da numfashinmu, za mu isar a matsayin nasiha. Allah kuma ya taimaki gwamnatin jihar Bauchi ta duba wannan abin da fuskar da ya kamata ta duba, ta yi abin da ya dace. Kira na gaba da zan yi shine, zan yi kira ga 'yan majalisar musamman wanda yake na tarayya, wanda ana ce mishi Leko. Wannan abin haƙƙi ne akan ka, ɗan majalisa Leko, haƙƙi ne akan ka. Ka shigar da wannan abin majalisa, a duba wannan al'amarin ta yadda za a ba da shawarwari. Su wa'innan kwamiti su kira a yi zama a tantance gaskiya da gaskiya. Ga asalin mutanen garin nan suna nan, kuma abin da suke yi shine addinin musulunci. Wani irin abu ne wannan da a ɗauka a juyar? Yau ko da a ce kabila biyu ne suke garin, a ce ga wanda su ne masu garin, ga wanda kuma su ba masu garin ba ne, kuma amma addinin su ɗaya ne, ya kamata a duba wanda su ne asalin su suke da wannan garin. Ya kamata a duba wannan.